Masu bibiyar mu a wannan kafa ta Current Analysis a dandalin YouTube, barka da wannan lokaci. Kamar yadda kuka sani, wannan tasha ce da ke kawo muku sharhi akan manyan labarai da ke faruwa daga sassa daban-daban na duniya kuma a ɓangarori na rayuwa daban-daban, wanda a yau kuma za mu kalli ɓangaren nishaɗi ne a wannan fim ɗin mai dogon zango wanda ake kira da Gidan Sarauta. Kamar yadda kuka sani dai, wannan fim ne da yake nuna abu yanayin zamantakewa ta aure tun bayan da aka ɗaura aure tsakanin Mu'azzam da matar shi Bintu, da kuma shi ma Yarima da aka ɗaura auren shi da matar shi wadda take yar uwa ce a gare shi. Abubuwa suna ta faruwa inda ake ta tunanin me ya haɗa Bintu da mijinta Mu'azzam har ta kai ga ya dake ta, kuma abin ya kai ga zuwa gadon asibiti. Duk da a episode ɗin da ya gabata a iya cewa batun ɓoye-ɓoye ya kusa zuwa ƙarshe, ko ma a ce ya zo ƙarshe, inda a iya cewa dai ana dab da bayyana wasu manya abin da ya faru tsakanin Bintu da Mu'azzam har ta kai ga yayi wata wannan duka. A tare da ni akwai mai sharhi akan harkokin yau da kullum wanda kuma yana bibiyar yadda wannan fim yake tafiya, kuma za mu yi tsokacin tare da shi. Barka da wannan lokaci.
To barka mu dai, fatan muna cikin ƙoshin lafiya.
To na san kana bibiyar wannan fim da yadda yake tafiya. A ƙarshen episode ɗin nan da ya gabata, an ga inda Tafi da ya zo wajen mahaifiyar su Mu'azzam da Yarima Bello, ya zo yake ƙoƙarin labarta mata dalilin da ya sa Mu'azzam suka yi rigima da matar shi Bintu har ta kai ga yayi mata duka tana gadon asibiti, kuma har yayi yunƙurin ya hallaka kanshi. To yanzu a iya cewa dai kamar ana dab da bayyana abin da ya faru tsakanin su, tun dama abin da suke ta dakon su jike na su manyan. Ma iya cewa a episode ɗin nan na gaba da za a yi, idan an bayyana ɗin, me ake tsammanin zai iya biyo baya?
Ni bana jin za a iya bayyanawa a episode na gaba. Misali shi Ciroki da ya riga ya garzayo zuwa gaban ita matar sarki domin dai ya bayyanar da abin da ya ji shi wancan ɗan sarki ya faɗa a cikin mafarki ko kuwa a hali na bacci. Ban tunani a episode ɗin gaba zai iya fitowa ya faɗi matsalar. Kuma sannan idan har ta iya kaiwa ga maƙurar da zai iya fitowa, saboda ka san na farko ita wadda aka zo domin a gaya wa labarin, shi ta saka shi a wajen ne domin ya tabbatar da duk wani motsi na shi wannan ɗan sarkin. Da aka saka shi a wannan waje, kusan yana daga cikin aikinsa ƙoƙarin ganin duk wani abu sabo da ya gani ya je ya isar a wajen ita matar sarki. Watakila hakan zai iya taimaka masa wajen ƙara samun fada a wajen iyayen shi wannan ɗan sarki. To amma abin da ya kamata a kalla shine ita wannan mahaifiyar tasu tana da wani ciwo wanda yake iya damunta, misali hawan jini ko wani ciwo mai kama da haka, wanda duk wani abu da zai zama na cewa ya ɗaga mata hankali suke gudunsa. Watakila idan ya zo zai iya yin alaye ya ce yana ganin kamar a ɓangare kaza da ɓangare kaza da ɓangare kaza ya kamata a fi mayar da hankali ga shi wannan ɗan sarki da yake a kwance ake jinyar shi. Za ta tambaya misali kamar saboda me, zai ce shi dai a dukkan alamu ko mafarki ko kaza. Ba zai fito kai tsaye gaya mata ga abin da ya ji ya faɗa a cikin mafarkinsa ba, amma watakila ya iya haska masa hanyar cewa ya kamata ko dai a gayyato shi wancan Prince Bello ya zo ya bada cikakken bayani, ko kuwa ita matar a titsiye ta ta faɗa ko wani abu mai kama da haka. Amma zai yi wuya a episode ɗin gaba ya iya fallasar da abin da ya ji wancan ɗan sarkin ya faɗa a cikin mafarki.
To kar fa ka manta a can gidan mai martaba sarki, matar sarki tana magana cewar me zai hana a kirawo ita Bintu a tsitsiye ta, lallai sai ta faɗi abin da yake faruwa, tunda shi Mu'azzam ya ke faɗa musu ko menene. Sannan kuma shi ma can Ali Nuhu mahaifin Bintu a asibiti ya matsa akan cewar lallai sai ta faɗa musu abin da ya faru saboda ba ta da waɗanda suka fi su. To kana ganin idan misali shi ta ɓangaren Tafida bai faɗa ba a wannan episode ɗin, su ba can ragowar gidajen da ake ta ƙoƙarin a gano abin da ya faru, kana ganin wani ba zai iya bayyanawa ba?
Ai fitar wannan labarin a tsakaninsu wata babbar illa ce da za ta zama ga wannan family ɗin. Babban abin da na fi hasashe ko kuma kalla shi ne maganar za ta fita, amma ba ta wajen su waɗanda suke da haƙƙin da za su iya faɗa ko a waɗanda suka zama a cikin labarin da za su iya faɗa ba, sai dai wasu 'yan gefe, walau ko dai fadawa ko kuma wasu hadimai a gidan sarkin da za ta kai ga gargarar da za su iya jin Ainihin abin da ya faru, tunda an riga an ji a baya ma. To a gaba za ta iya ƙara fitowa filin da su za su samu waɗannan abubuwan, watakila su je su zauna suna munafunci a tsakaninsu, kuma a nan wajen maganar ƙila ta iya tashi. Ta wannan hanyar na fi ganin cewa wannan saƙon zai fi kaiwa sama da ko ita Bintun ko Prince Bello ko shi wancan ɗaya ɗan sarkin da sauransu su fito su faɗa ainihin abin da ya haddasa wannan a hali na zulumi da fargaba da ake ciki.
To muna godiya ƙwarai mai sharhi akan harkokin yau da kullum da muka kalli abin da ka iya yiwuwa ko ka iya faruwa a episode na gaba na wannan fim na Gidan Sarauta. Idan kun ci gaba da bibiyar mu a wannan kafa ta Current Analysis, to akwai sharhi daga manyan labarai da muke kawo muku daga sassa daban-daban na duniya. Kada ku manta dai a riƙa yi mana subscribe da kuma share na abubuwan da muke wallafawa domin samun su da zarar mun wallafa.